Ka dubi abin da ya faru da sahabbai a yaƙin Uhudu. Doka ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa, da aka tsallake dokar komai sai ya rikici. Doka ɗaya, doka ɗaya ya sa. Waɗannan dakaru da aka ɗora akan Jabalin Rumat bisa jagorancin Abdullahi bin Jubair, Annabi ya ce musu, duk yadda ta kaya kar ku sauko. Kawai ka'idar ne ba su, kar ku sauko. Idan kun ga suna cafanmu yadda shirwa ke cafan ɗan tsako, kar ku sauko. In kun ga muna cafan su, kar ku sauko. Ba ya ba da doka ba? Aka je aka fara yaƙi, sai gashi an kaɗa abokan gaba ba ji ba gani. Allah ya ce, walaƙad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi iznihi.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحصونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنهم والله ذو فضل على المؤمنين.
Allah ya ce, walaƙad sadaqakumullahu wa'adahu. Allah ya ce hakika Allah ya cika muku alƙawarinsa, ya ce zai taimake ku. Allah ya ce to na cika alƙawari. Id tahussunahum bi idnihi, ay taqtulunahum bi iznihi. Allah ce gashi kuna kashe abokan gaba rututu da izinin Allah. Sai ce hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaitum. Allah ce sai da kuka samu fashal. Daga lokacin da tunaninka ya baka a kauce ma'aya ko hadisi, to kafin ka kaucen ka san ka samu matsala. Wallahi ka samu matsala. Idan wani farfeso ne ya kawo bayani sai a zauna a duba, amma Allah bayi kawo bayani ka ce bari a duba tukunna. Manzon Allah bayi zuwa da bayani ka ce bari a duba tukunna. In ya ce ka tsuguna, kawai ka tsuguna. Wallahi in baka tsuguna ba wani abu ne yake zuwa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya ce mishi fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un, ka fita da bayina ku gudu cikin dare, ka kwashe su ku bar Misira, za a bi ku a baya. Hanyar da aka umurci Annabi Musa ya bi teku ne a gaban hanya, ba hanya inda za a tike bakin ruwa ne, kuma ya san wajen tun yana yaro. Amma tun da nan Allah ya ce a bi sai ya bi, ya samu hanya ko bai samu ba? To inda ya tsaya yana lissafin to inda za mu bin ai ruwa ne, to da ta ɓaci. Ai tun da Allah ya ce a bi kawai sai ya bi. Jama'a mun fahimta? Wala yuhituna bihi ilma. Allah zai yi magana wani mai ilimi ya iya kwab da kwab wa ilimin Allah ne? Ba wadda zai iya sha makance ilimin Ubangiji. To duk lokacin da Allah ya yi umarni, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi umarni, me ke kanka? Kawai ka bi umarnin Allah, ka bi umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To lokacin da yaƙi yakan kama, nasara ta bayyana, sai suka ce to a yanzu yaƙi kan ma an gama, gashi suna gudu suna zubar da makamansu da dawakansu da abun hannunsu, mu sauka. Abdullahi bin Jubair ce annabi ya ce mana kar mu sauka. Malam, annabi ya ce kar ka sauka, ka sauka. Kaga saukan nan wala ko uwarka ce ta ce kar ka sauka, ka sauka sai ya ɓaci. Ya ce manzon Allah ya ce mu tsaya.
Suka ce to ai an gama, yanzu kawai ganima za a tattara. Ai suna sauka, ashe Khalid bin Walid kuma yayi kwanton bauna, shi kuma wadda suke kan dutsen dama su ne matsalarsa.
Na'am. Allahu Akbar.
To manzon Allah ai ana mai wahayi.
Ana yi sosai.
Suna sauka, Khalid sai ya ga wadda suka rage a saman ba su da yawa, sai ya haura ya je cin musu. Kafin ya sauko sai yaƙi ya juya. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri, kuka yi cece ku ce akan wannan al'amari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da ku akan sa, wa asaitum, kuka saba wannan umarnin. Allah ya ce to kun ga abin da ya faru a ranar, sai da musulmai suka ɗauki gawa 70 har da Sayyidina Hamza a ciki, akan wannan doka ɗaya da annabi ya bayar aka tsallake. Kaga ta shafi har waɗanda suke filin ba a ce su hau dutse ba. Abun ya dame su saboda sun ga adadinsu a Badar bai kai kusan wannan ba, amma ga yadda aka yi aka yi nasara. To yaya a nan kuma ta juya? Allah ya ce awalamma asabatkum musibatun.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا.
قل هو من عند أنفسكم.
عند أنفسكم إن الله بما تعملون خبير.
Allah ya ce awalamma asabatkum musibatun, yayin da masifa ta same ku, kuka ga zubar gadon gawawwakinku a Uhudu. Qalu qultum anna hadha, sai suka ce to wai ta yaya haka ya faru? Qul, Allah ya ce manzo Allah ka gaya musu, min huwa min indi anfusikum, ku kuka jawo maka. Kun ji abin da Allah ya gaya musu? Awalamma asabatkum musibatun, yayin qad asabtum mislaiha, yayin da wannan musifa ta same ku, Allah ya ce qad asabtum mislaiha, ai kuma kun ribaci biyunta a Uhudu, a Badar, ai ninki biyu kuka yi. Manyan gaggagaggan abokan gaban, gaggan mushrikan guda 70 aka riƙe a hannu, guda 70 kuma gagawansu a ƙasa. Ba an ninka ba? Allah ce kad asabtum mislaiha, kun ribaci ninki biyun wadda ku aka muku. Kultun kuma amma sai kuna cewa anna hadha, ta yaya haka ya faru? Qul huwa min indi anfusikum, Allah ce daga wajen ku abin ya taso, saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni, kun kibi, kun saba. Jama'a muna ji? To haka ne yadda ka ji Allah ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, su kiyaya waɗanda suke saba umarnin manzon Allah, an tusibahum fitnatun, karfa fitina ta same su, au yusibahum azabun alim. Wallahi haka abun yake.